Ah, ina wanda ya kamanta manzon Allah da raƙumi, ina yake? Ina wanda ya kamanta manzon Allah da hankaka, ina yake?
Nabi sallallahu alaihi wasallam sayyidul bashariya, sayyidu kaza, sayyidu kaza, amma ya hana, ya hana. Saboda haka wannan matsayi na tauhidi nake so mu ƙara ɗaukakawa, domin yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne yanzu aka sa gaba. An kasa yi ma Allah shirki da shaihunai, an kasa yi ma Allah shirki da wa'yansu abubuwa, ga sunan gumaka duk an kasa. Abu kaɗai ɗaya rage, ƙofa ɗaya, a yinka shirkin Allah da manzon shi.
Wayannan 'yan tatsi ne, 'yan ƙalaƙato, 'yan alƙur'aniyun. Haka muna kira ga gwamnatoci, musamman gwamnan jihar Katsina, musamman gwamnan jihar Katsina, a ƙara sa ido kada wancan mai waccan da'awa ya yaudare ku da waɗansu makarantu da ke buɗewa ana karantar da mutane. Ƙarya ce.
Saboda haka bidiyar Tatsine, bidiyar Kala Ƙato, bidiyar Ƙur'ani zalla, wata bidi'a ce ta ƴan bindiga daɗi, jahilai waɗanda suka sha jahilci, waɗanda suka ci jahilci, suke gadara da jahilci, iyazan billah.
Waɗannan dai su ne kaɗan daga cikin kiraye-kirayen da malaman addini suka yi a yayin muhadarar da aka gabatar a masallacin Sultan Bello da ke jihar Kaduna, wanda shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya yi tsokaci tare da jan hankali game da ƙadiyar Sheikh Lawal Abubakar Triumph. Har ma ya kira ga kwamitin shura da su gayyaci Sheikh Nazifi Alkarmawi kamar yadda suka gayyaci Sheikh Lawal Abubakar Triumph domin tabbatar da adalci a tsakanin ɓangarorin biyu. Har ma yi kira ga gwamnatin jihar Katsina da su gaggauta ɗaukan mataki game da lamarin 'yan ƙalakato masu ƙaryata hadisan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dr. Ahmad Gumi tare da Dr. Ibrahim Jalo Jalingo su ma dai sun yi tsokaci game da wannan lamari.
Ah, ina wanda ya kamanta manzon Allah da raƙumi, ina yake? Ina wanda ya kamanta manzon Allah da hankaka, ina yake? To, saƙon Ahlus Sunna, majalisar shura, muna jira mu ji me kuka yi akan wayannan. Muna jira, muna jira a kira su waɗanda suka kamanta manzon Allah da raƙumi, mu ji yadda Lawan Abubakar ya ɗauko littafi tiriyan tiriyan ya kare kansa, sai sun kare kansu. Wayannan 'yan tatsi ne, 'yan ƙalaƙato, 'yan alƙur'aniyun, abin tausayi ne. Wajibi ne a ci gaba da wa'azi, ana jan hankalin al'umma kan wannan mummunar aƙidarsu. Ɗaya daga cikinsu, saboda yadda za ku gane cewa sun kama hanyar taɓarɓarewa, sun kama hanyar kafircewa Allah, a Abuja wani ɗan tatsi ne cewa yanzu su yanzu ma abin ya rikita su, tunda Alƙur'ani ya ce kowane annabi Allah yana aikawa ne kowane manzo da harcin al'ummarsa. Wa ma arsalna min nabi
وما أرسلنا من نبي وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
min rasulin Suka ce tunda Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi, babu wani annabi da Allah zai aiko face da harshen al'ummarsa zai bayani. To mu yanzu mun gane ma tunda Annabi Muhammadu sallallahu ba Bahaushe bane, to yanzu muna jiran annabi Bahaushe ya zo. Kaga hanyar kafirci ya zo ko bai zo ba? To ƙarshen rikicewa ne. Dama ai shiri ne na Yahudawa, shiri ne na Nasara a mana illa. Don haka muna kira ga gwamnatoci, musamman gwamnan jihar Katsina, musamman gwamnan jihar Katsina, a ƙara sa ido kada wancan mai waccan da'awa ya yaudare ku da waɗansu makarantu da ke buɗewa ana karantar da mutane. Ƙarya ce. Wajibi ne ku ɗauki mataki da sauran jihohi da suke ƙoƙarin yin tasiri a wurin. In ma za a zauna da su ne da maluma a ƙure ƙaryarsu, to a ƙure. Ba ku manta da me ya faru ba na Tatsine a Kano, ba ku manta da abin da ya faru a Bulunkutu a Maiduguri ba, ba ku manta da abin da ya faru a Gombe ba, ba ku manta da abin da ya faru a Funtuwa ba da Yola. Ba mu fatan Allah ya maimaita. Su waye suka yi wancan aika aika? Su ne 'yan Tatsine, su ne suka canja zani suka dawo a yau. Saboda haka malamai su ci gaba da wa'azi da karantarwa, a yi ta warware shubhansu.
Sauran kuma hukuma su ɗauki matakin da ya dace a ɗauka. Ina addu'a Allah ya ƙara sanya wannan taro albarka, Allah ya ƙara haɗa kan Ahlus Sunna wal Jama'a akan Alƙur'ani da sunna.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sayyidul bashariya, sayyidu kaza, sayyidu kaza, amma ya hana, ya hana. Saboda haka wannan matsayi na tauhidi nake so mu ƙara ɗaukakawa, domin yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne yanzu aka sa gaba. An kasa yi ma Allah shirki da shaihunai, an kasa yi ma Allah shirki da wa'yansu abubuwa, ga sunan gumaka, duk an kasa. Abu kaɗai ɗaya rage, ƙofa ɗaya, a yinka shirkin Allah da manzon shi. Wannan shine ya yaɗu. Duk wayannan a wanda suka fanɗare, ƙoƙarin shirki Allah da manzon shi suke yi. Saboda haka yanzu ku ne malamai, kamar yadda kuka tsaya kuka ga an kare addinin nan, an kare tauhidin nan, to wurin janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku nuna ma mutane ga yanda sunna take, ga yanda salafiyya take, domin mu tafi, wato mu samu wannan falalan tsare wannan addini. Da wannan takaitacce zan tsaya, kuma muna farin ciki da wannan haɗuwa da aka yi. Sannan za ku ji cewa ana cewa za a haɗa kai. Ba za a haɗa kai da zai saba ma Allah da manzon shi ba. Misali, yanzu ku ɗayan kunnen ya fita yana a ce Angon Shanu ko Angon Sarki ko Kawo, sai tsayar da ɗan keke NAPEP. Ina yake so ya je? Kawo ko? Zai tambaye shi, "Kai musulmi ne, Kirista?" Shi dai me yake so? A ashe muna musharaka a wani abu. Inda muka yi musharaka da sauran fasa'il na musulunci, nan ne muke haɗa kai. Inda kuma muka rabu, lakum dinukum. Wa sallallahu ala nabiyyina.
Hadisai kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Ala inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu." Ku saurara, tabbas ni an bani Alqur'ani da kwatankwacin Alqur'anin tare da shi Alqur'ani. Dan bidiyar Tatsine ta yi su ce ai su ba sa hujja da hadisi, saboda kafa musu hujja da hadisi ai bata taso ba. To ba suna ikirarin cewa suna aiki da Alkur'ani ba? To mu koma Alkur'ani. A cikin Suratul Tauba, a aya ta 36, Allah maɗaukin sarki yana ba mu labarin yawan watanni a shekara. Ya ce, "Inna iddata shuhuri inda Allah."
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Allah maɗaukakin sarki yana gaya wa duniya, ya sauko da wannan aya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya gawa al'ummar duniya, dukkan mukallafai, mutane da aljanu. Ya ce, "Inna iddata shuhuri," lallai adadin watanni, inda Allahi, a wurin Allah, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, a cikin littafin Allah, 12 shahara, watanni 12 ne. Adadin watanni a wurin Allah watanni 12 ne. Haka abin yake. Yawma khalaqa samawati wal arda, tun ranar da Allah madaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasa, tun lokacin da aka fara lissafin kwanaki. Sannan cikin watanni 12 ɗin nan, minha arba'atun hurum, akwai watanni huɗu da aka haramta yaƙi a cikinsu. Kuma zalika dinul qayyim, wannan shine tabbataccen addini, wannan shine gaskataccen labari. Fala tazlimu fihinna anfusakum. Waɗannan watanni guda huɗu Kada ku ƙetare iyaka cikinsu. An ce muku watanni ne hurum da aka haramta yaƙi sai in wani dalili ya taso, saboda haka kada ku zalunci kawunanku a cikinsu, har zuwa ƙarshen aya. Mahallu shahid a nan, Allah maɗaukin sarki ya ce a dai gurinsa shi Allah, a kuma cikin littafin Allah watanni 12 ne, amma kuma daga Bakara har Nasi sunan wata ɗaya ne kawai Allah maɗaukin sarki ya ambata, shine Ramadan. Amma kuma muna da watanni 12, muna da Muharram, muna da Safar, muna da Rabi'ul Awwal, muna da Rabi'ul Akhir, muna da Jumadal Ula, muna da Jumadal Akhira, muna da Rajab, muna da Sha'ban, muna da Ramadan, muna da Shawwal, muna da Zulqa'da, muna da Zulhijja, watanni 14. Gashi yanzu Allah maɗaukakin sarki ya ce mana 12 ne, amma ɗaya kawai ya gaya mana. Kuma ya ce mana 12n nan haka suke fa fi kitabillahi. Wani zai ce, a to ai Lauhul Mahfuzu ake nufi. A gaskiyar lamari, idan ka dubi tsarin ayar ko tsarin maganar, siyaƙin ayar, watanni 12, cikin watanni 12 ɗin nan huɗu hurum ne, masu alhuruma ne, watanni ne da aka haramta muku yaƙi cikinsu, kuma an muku gargaɗi kada ku kuskura ku zalunci kawunanku cikin waɗannan watanni, amma kuma ba ambata mana sunansu ba. Idan Allah na nufin kitabullahi ne, to da abin zai zamanto taklifu ma la yutaq. Allah ya kallafa wa mukallafai da abin da ba za a iya aikatawa ba. Allah ko ba yin haka. Domin kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa cikin littafinsa Ar-Raddu alal Mantiqiyyin, la yattali'u ala lawhil mahfuz illa Allah, ala lawhil mahfuz illa Allah. Ba wanda ke iya karanta Lauhul Mahfuz, Allahul Mahfuz, sai Allah kawai. Saboda haka mu Allah ba zai, wato ba zai umurce mu da mu je mu karanci sunan watanni ba cikin Lauhul Mahfuz, domin ba mu da ikon karatun Lauhul Mahfuz, ba za mu iya ba. Kitabullahi ɗin nan, kitabullahi da mu mukallafai mu za mu iya karantawa ne. Wannan shine gaskiyar lamari. To ashe kitabullahi nan yana nufin wahayin hadisi ne, domin Imamul Bukhari da Imamu Muslim sun ruwaito hadisi daga sahabi Abu Bakr Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi. Wannan sahabi Abu Bakr Nufai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Az-zamanu qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal arda. As-sanatu 12 shahran, minha arba'atun hurum, thalathatun mutawaliyatun, Dhul Qa'dati wa Dhul Hijjati wal Muharramu wa Rajabu alladhi bayna Jumada wa Sha'ban." Sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ashe wannan hadisin ne, wannan wahayin ne Allah ya maɗaukin sarki ya ce yake nufi da ya ce kitabullah. A wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Az-zamanu qad istadar," zamani ya sake dawowa kamar a lokacin da ya fara, ka hay'atihi, kamar yadda yake a ranar da Allah halicci sammai da ƙasa. As-sanatu 12 shahra, shekara wata 12 ne. Minha, cikin watanni 12 ɗin nan akwai arba'atun hurum, guda huɗu waɗanda aka haramta yaƙi a cikinsu. Thalathatun mutawaliyatun, uku daga cikinsu suna jere ne da juna. Zulqa'ada, watan Zulqa'ada, wa Zulhijja, da watan Zulhijja, wal Muharram, da watan Muharram, wa Rajabun, da kuma watan Rajab, wannan da yake tsakanin Jumada, watan shida, wa Sha'ban, da kuma watan takwas. Wannan me yake tabbatar mana? Littafin Allah nan shine me? Shine wahayin hadisi, ya ɗan uwa.
Amma idan masu bidiyar Tatsine suka ce ba su yadda da wannan ba, to sai a titsiye su, su kawo mana sunayen watanni 11 nan da suka rage daga cikin Alkur'ani, sannan su kawo mana sunayen watanni huɗu ɗin nan da Allah ya ce minha arba'atun hurum. Sai dai a kai su lahira. Amma daga Fatiha har Nasi babu inda za su iya kawo waɗannan watanni sunayensu 12, babu kuma ta inda za su fito mana da wa'innan guda huɗu da aka haramta yin yaƙi a cikinsu. Saboda haka bidiyar Tatsine, bidiyar Kala Ƙato, bidiyar Ƙur'ani zalla wata bidi'a ce ta ƴan bindiga daɗi, jahilai waɗanda suka sha jahilci, waɗanda suka ci jahilci, suke gadara da jahilci, iyazan billah. Kuma kamar yadda sakatare ɗazu ya yi abin nan, ya yi ishara, ai da ka dube su za ka san cewa babu annurin musulunci tare da su. Mutum ne ɗan shekara 70 da wani abu, kusan 80, ko baligi. Shugabannin su in ka gansu za ga cewa kowa ya aske fiskarsa yadda ka san fiskar wani ɗan daudu ko fiskar wata karuwa. Alhali Alƙur'ani ya zo mana da cewa wato ajiye gemu shiriya ce ta annabawa, ta Annabi Harun. Kuma kun san Allah ya umurce mu da mu bi, mu yi koyi da shiriyar annabawa cikin Suratul An'am. Saboda haka masu aske gemu, ina suka samu shiriyar aske gemu daga cikin Alkur'ani? Babu. Alkur'ani ya ambata mana nau'ukan gashi biyu ne a jikin mutum. Akwai gashin kai, kamar da ya zo cikin Suratul Fathi, ana iya aske shi, ana iya saisaye shi. Sai kuma gashin gemu, inda ya ambata mana gashin gemu, maganan barinsa ne, ba wai aske shi ba ko saisaye shi, babu shi a cikin Alkur'ani. Saboda haka ɗan Tatsine a nan Kaduna da wani Kaduna da kuke aske gemunku, da wa kuke koyi? Kuma ina kuka samu hujjar aske gemunku? Ku riƙi aske gemu shi'ari gare ku. Allah ya sauƙaƙe.
Amin.
Haza wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sallam. Sai ka ce.
To.